Uwar gidan gwamnan jihar Katsina ta buƙaci guragu da su yi amfani da kekunan da ta samar musu, kada su sai da, inji Hajiya Dr. Zakiya Aminu Bello Masari. Uwar gidan gwamnan ta faɗi haka ne a lokacin da ake kaddamar da rabon kekunan hawa ga masu buƙata ta musamman a ranar Talata 19 ga watan 1 shekara ta 2021 a ƙaramar hukumar Daura, wanda gidauniyar Bruda High Life Foundation tare da gidauniyar uwar gidan suka ɗauki nauyin badawa. Da yake gabatar da jawabin maraba, daraktan kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar Daura, Alhaji Hussaini Umar Rafin Daɗi, ya ba ma uwar gidan gwamnan Hajiya Zakiya Aminu Bello Masari akan wannan abin alkhairi da ta yi. Shi ma nasa jawabin, shugaban gidauniyar ta Bruda High Life Foundation, wanda ya samu wakilcin Alhaji Zahraddeen, ya ce wannan ƙungiya ba ta gwamnati ba ce, kuma an kafa ta ne a shekarar 2017 don taimaka ma mabukata, inda ya ce ganin yadda uwar gidan gwamnan Dr. Zakiya Aminu Bello Masari da yammatu wajen taimakon al'umma ya sa suka haɗa ƙarfi da ƙarfe domin su ciyar da al'umma gaba. Da yake nashi jawabin a madadin al'ummar shiyar Daura, kakakin majalisar dokokin jihar Katsina, Right Honorable Tasiu Musa Mai Zango, shi ma godiya ya ga uwar gidan gwamna akan wannan abin alheri da ta yi ma shiyar Daura baki ɗaya. Ita ma ta jawabin, uwar gidan gwamnan mai kula da shiyar Daura, Hajiya Zakiya Aminu Masari, farawa ta yi da yi ma Allah Subhanahu wataala godiya da ya ba su ikon gudanar da wannan abin alherin a wannan shekara.
Kuma da kuma yara ƙanana, akwai wasu daga nan, akwai wata wadda muka yi ma interview da mamanta, ta ce suna so su sa ta makaranta, amma rashin abin hawa ne ya hana ba sa ta makaranta ba. To yanzu alhamdulillah ga wannan dama ta samu, sai su saka yarinya makaranta, ita ma ta amfana kuma ta samu ilimi. Saboda wannan disability din ba wai shine zai, kana iya zama har shugaban kasa a haka in Allah ba da iko, za ka iya riƙe mukamai da yawa. Saboda haka ku yi amfani da wannan dama da wa'annan kekuna ta hanyar da ta dace, ku yi amfani da su ku neman ma kanku rayuwa mai inganci. Kar ku zauna ku ce ai saboda ku guragu ne ku yi ta bara. A samu sana'a yi kuma a shiga karatu.
Mahalarta taron sun hada da wakilin gwamnan jihar Katsina, sai kakakin majalisar dokokin jihar Katsina, Right Honorable Tasiu Musa Mai Zango, sai wakiliyar babban jojin jihar Katsina, San Safiya Badamasi, da kwamishina na ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu gargajiya na jihar Katsina, Right Honorable Ya'u Umar Gwajo-Gwajo, sai wakilin sarkin Daura wanda ya samu wakilcin Sardaunan Daura, Alhaji Umar Faruk, da magajin garin Daura, Alhaji Musa Uba, da kwamishina na ma'aikatar lafiya, Injiniya Yakubu Nuhu Danja, da mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara akan harkokin ilimin yara mata, Hajiya Amina Lol Damani, da shugaban mata ta jam'iyyar APC ta jihar Katsina, Hajiya Safiya Daura, da matar kakakin majalisar dokokin jihar Katsina, Hajiya Jamila Taso Musa Mai Gari Zango, da babban sakatariya ma'aikatar ƙasa da safiyo ta jihar Katsina, Hajiya Halima Musawa, sai wasu daga cikin 'yan majalisun jiha wanda suka hada da Kusa da Ingawa, Bindawa, Sandamu da na ƙaramar hukumar Daura da dai sauransu.
Kwarai kuwa zai taimaka mana sosai, saboda ni yanzu ina son ma zan ci gaba in NCE dina, kaga ai zai taimaka min wajen zuwa makaranta, in je in dawo, zan ji daɗin zuwa da shi.
Abdurrahman Kabir Jani, Mobile Media Crew.